Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Mihal. Na marubuciya Fatima Umar Kas, wacce aka fi sani da Momin Mihal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau baƙin Alhazawa muka yi a gidan kenan. Wannan baturiyar cikar fa. Ya faɗa yana nufo ni gadan-gadan. Da sauri na miƙe gani yana shirin taɓa ni gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya wurin warin wiwi kawai yake yi. Kai Lawali, me yasa baka da hankali ne? Kai wai sai yaushe za ka yi wa kanka faɗa ka daina wannan ɗabi'ar? Matar da ke zaune ta faɗa. To, to sarkin faɗa. Ba ki da aiki sai takura wa yaro da masifa. Dama duk gidan nan ba son shi kuke yi ba daga ke har Yalwa. Mutumin da ke shigowa gidan ya faɗa sai kuma ya washe baki au. Ashe manyan baƙin namu ne. Ni na ga mota a waje amma ban kawo nan aka shigo ba. Sannun ku da zuwa Hajiya da Alhaji. Ya faɗa yana yashare baki don shi ma bai gane Aminin ba. Shi ma bayani ya yi mai shi ma ya ɗan gane shi duk da sanda aka kai shi almajirancin yana ƙarami. Dan shi ne ɗan gidan Inna Yalwa da ta fifita shi a kan ɗan kishiyar tata. Nan suka zauna aka dinga gaggaisawa. Sosai matar Baba Tanimu ke karrama mu da yi mana hidima, haka ita ma Inna Yalwa. Duk da ta tsufa amma tana ƙoƙarin yi mana abu. Baba Tanimu ne dai kullum sai ya zo ya ce wa Dadi ya kawo kuɗi za a sai abu, haka zai ɗauka ya bashi ba tare da damuwa ba. Ni kuwa tun kwanan mu 2 na ji garin ya ishe ni saboda Yaya Lawali ya matsa min. In dai ya ganni a waje sai ya zo wajen. Wani lokacin ina alwala sai dai in ga mutum a kaina a tsaye. Duk yadda na so zuwa garin amma halin Baba Tanimu da Yaya Lawali ya sa na ji garin ya ishe ni. Ai kuwa kwanan mu 3 Dadi ya ce tafiya za mu yi. Sosai na yi murna, sai dai murnar tawa ta koma ciki. Sakamakon cewa da Baba Tanimu ya zai bi mu ya ga inda muke. Ba musu Dadi ya amince, nan aka fara shirin tafiya. Dukkansu ne za mu tafi. Baba Tanimu da Inna Salamatu sai Yaya Lawali. Inna Yalwa ce ta ce ba za ta iya zuwa ba. Sai da ya zube mata kuɗi banda kayan abincin da muka kai musu. Haka muka taho bayan ya cika 'yan garin da abin arziki. Haka muka iso gidan bayan magariba. Nan fa mami ta dinga hidima da su na yi musu abubuwa kala-kala, fat ɗaya aka ware musu a gidan. Kullum sai an yi hidima da su sosai mahaifina yake kashe musu kuɗi. Su kuwa ganin daɗin da suke ci ne ya sa suka ƙi cewa za su tafi. Sati ɗaya shiru, sati biyu shiru. Wasa-wasa sai ga sun tafi wajen wata guda. Sai da Dadi ya tuntuɓi Baba Tanimu yaushe za su tafi. Nan fa ya ce ai sun zo kenan ba za su koma ba. Sosai muka yi mamakin hakan amma Dadi bai hana su zama ba. Tunda ya san yana da gurin da za su zauna kuma yana da abincin da zai ciyar da su. Zaman su Baba Tanimu a gidanmu ba wanda ke jin daɗin shi har shi Daɗin. Inna Salamatu mace ce mai kirki kuma ba ta da son abin duniya. Ita kaɗai muke jin daɗin zama da ita ɗin, har fira take zuwa mu yi. Dadi ne ya ɗauki Baba Tanimu ya kai shi kamfani ɗin shi, don shi ma ya samu na kashewa. Sai dai bai daɗe da zama a gurbi ba ya fara yi wa Dadi ɓarnar kuɗi. Sosai yake facaka da dukiyar Dadi. A lokacin ne ya ƙara sangarta Yaya Lawan kuma baya kwaɓar shi, sannan baya barin Inna Salamatu ta yi mai faɗa. Nan fa ya ƙara lalacewa. Nan fa ya ƙara lalacewa don gurin shaƙatawa babu wanda bai sani ba. A haka zaman nasu ya miƙa a gidanmu. Sai dai fa abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa don yanzu sosai ya Lawan yake facaka da dukiyar Dadi kamar ta mahaifin shi. Shi kuwa Baba Lawan bai taɓa kwaɓar shi ba, shi ma a yanzu har ta kai ya fara tunanin ta yadda zai mallaki dukiyar Dadi. A lokacin tuni Inna Salamatu ta koma garinsu don ta ce ba za ta zauna a yi wannan butulcin da ita ba. Mu kanmu zaman su ya fara isar mu don ni in dai ya Lawan na nan ba na sakewa a gidan. Ana haka ba mu sanya aka yi ba sai waye gari muka yi muka ga an kwashe wa Dadi kadarorin shi ta hanyar sace mai takardun gidaje da na filaye. Kuma duk binciken da aka yi ba a gane wane ba. Ganin haka ne ya sa Dadi kira na ya sa in sa hannu a dukkan sauran kadarorin shi. A gaban mami na ya ce ya mallaka min dukkan sauran abin da ya mallaka. Nan ya ce in je in ɓoye su.
Ni kuwa da na fita washe gari zuwa aikina sai na fara wucewa gidan kakannina, inda na ba wa Granny ajiyarsu ba tare da kowa ya sani ba. Sannan a gidan muna da wata CCTV kyamara da ke ɗaukar duk abin da yake faruwa a gidan ba tare da kowa ya sani ba. Shi kuwa Baba Tanimu duk da wannan ɓarnar da ya yi wa Daddy, amma a yanzu gidan da muke ciki yake hari don so yake sai ya mai da komai nashi. Shi da mashayin ɗan shi. Ranar Lahadin da ba zan taɓa mantawa ba, ranar da ta zamto baƙar rana a gare ni. Ranar da ta zama silar rugujewar farin ciki na sannan ta zama sanadi na duk wata ƙaddara ta da ta faɗa min shine. Ranar wata Lahadi ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare. Ranar Lahadi ne da misalin ƙarfe 2:30 na dare, zaune nake a kan gadona. Laptop ce a gabana ina wani bincike a lokacin ko shirin kwanciya ban yi ba. Dan abaya ce ma a jikina. Sauri nake yi na ƙarasa na kwanta don bacci nake ji. A da tun zamana a gidan tsit take kowa ya bacci. Amma a yanzu magana nake ta cewa ƙasa-ƙasa. Na tashi kuma ba murya ɗaya ba ce ba. Ganin kamar na san murya ne ya sa na rufe laptop ɗin na sako. Mayafin abayar kaina na gyara sannan na fice na ja ƙofar. Kai tsaye main falo na nufa, sai dai tun dosowa ta gurin gabana ya shiga bugawa. Jin Baba Tanimu yana faɗin, "Tuntuni nake bin ka akan ka bawa Lawali auren Mihal amma ka dage ba za ka ba shi ita ba, sannan na roƙi ka mallaka min gidan nan tunda kana da wasu gidajen nan ma ka ƙi. Gaba ɗaya ka sangarta yarinya komai take so sai ka yi mata saboda baka san darajar kuɗin ba. Na yi na yi ka nuna min inda sauran kadarorinka suke in adana maka a gona don ni sai na fi adana maka, amma shi ma ka ƙi amincewa. To tabbas dan kana raye ne kake yin yadda ka so. Da a ce ba ka raye shi ne zai ci duk abin da na ga dama. Da haka yanzu ka sanar da ni inda ka ɓoye sauran kadarorinka." Da sauri na ƙarasa shiga nan na turus ganin wasu irin baƙaƙen mutane ne. Fuskarsu babu alamar fara'a ko tausayi, su uku ne. Biyu ne a kan su Daddy tsaye sun durƙusar da su a gabansu. Sai wani a tsaye. Gefe kuma Baba Tanimu ne ya hakimce a kan kujera. Ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana zuba zance. Gefe kuma ya Lawan ne riƙe da sigari yana ta busawa. Da gudu na nufi gurinsa amma kafin ƙarasa wanda ke tsaye ya rirriƙe ni. Daddy ne ya fara magana cikin tashin hankali. "Hakika duniya ta lalace. Idan har ɗan uwanka zai iya kashe ka, Tanimu, ka sani fa ni ɗan uwanka ne, mahaifinmu ɗaya da kai. Sannan ni na ɗauko ka a rana na sa ka a inuwa kuma babu abin da ka nema ka rasa a gidan nan, amma sakayyar da za ka yi min kenan. Ka ce na hana ku auren Mihal, ka sani ba ƙin haɗin na yi ba, sai dai na ce ka yi mai faɗa ya gyara halin shi, sannan in ya gyaru na ba shi aurenta. Amma ka ce kai ba za ka takura mai ba. Ni a yanzu ba ni da sauran wasu kadarori, komai na ya ƙarasa. Ƙarya kake ka ce duk tarin dukiyarka ta ƙare, kawai dai ka ɓoye ne, ko in ce kun ɓoye. Kuma ni ka daina kirana da ɗan uwanka don ni ba ni da wani ɗan uwa a duniya. Ka sani ni dama can ba ƙaunarka nake yi ba, kuma ina jin haushin yadda kai kuɗi ka bar ni a wahala, kuma na san dai duk wanda ya ce baya son ka da farko to kuwa ba zai taɓa son ka ba, don haka ba na buƙatar ci gaba da ganin ka a yanzu." Da sauri cikin kuka na kasance ina cewa, "Wallahi tun da nake ban taɓa ganin mutum butulu maci amana ba sai a kanka. Yanzu duk taimakon da Daddy ya muku a rayuwar da abin da zaka saka mai kenan saboda zalunci, to wallahi a yanzu zan kira hukuma in sanar da su kuma dole ne su zo su hukunta ku." Wata shegiyar dariya suka sheke da ita sannan ya ce, "Yanzu ma ki tashi ki je ki kirawo su sai su fi kama mu da hujja. In na kashe iyayen nan naki a gabanki ku cika aikinku." Ya ce da ‘yan daban. Ban yi aune ba sai ji ne sun sakar musu harbi lokaci ɗaya. Kalmar shahada suka yi sannan suka cika. Wani razanannen ihu na saka sannan na fara ƙoƙarin ƙwatar kaina amma na kasa.
A gabana suka kashe min iyayena ina kallo.
Ta ƙarasa faɗa tare da sakin kuka mai cin rai, dan sai take ganin kamar yanzu abin ke faruwa. Su kansu su Mom da take ba su labarin hawaye ne kawai ke tsiyaya a fuskar su. Sai ta ɗan ji sanyi a zuciyarta sannan ta ci gaba. Ganin Daddy na da mami na kwance ba numfashi ne yasa na silale a gurin na suma. Ban tashi farkawa ba sai wayar gari na yi na ganni a wani tsukukin ɗaki mai ɗan karen duhu don ko tafin hannuna ba na gani. Ta
Wata 'yar tsaga na hango haske kaɗan. Tashi ne na nufi ƙofar, sai dai ina leƙawa na ga mugayen jiya ne tsaye a ƙofar suna gadi na. Komawa ne na zauna na saki kukan baƙin ciki. Ina nan zaune na ga an dallare ni da wata fitila mai ɗan karen haske. Ɗagowa na yi, mai shigowar ne ya ja kujera ya zauna sannan ya kashe fitilar. Sai da ya fara magana sannan na gane wane ne. Azzalumi Tanimu ne. Dan tuni na cire shi daga Baba Tanimu. ‘Yata Mihal kenan. Me kike yi wa kuka bayan gani? Kin ga ki kwantar da hankalinki, ni ma ai babanki ne. Ni zan yi miki gatan da babanki bai yi miki ba. Yanzu so nake ki sanar da ni inda sauran kadarorin mahaifinki suke. Sannan ki amince da auren yayanki, za mu baki duk wani gata da ba a baki a baya. Cikin kuka na katse shi, wallahi har abada ba za ku samu abin da kuke so a gurina ba. Saboda ku ɗin azzalumai ne marasa imani wanda ba su san alkhairi ba. Kuma ka daina kirana da ‘yarka don ni ban da wata alaƙa da kai. Dan tuni na cire ka daga babana, mugu azzalumi. Saukar marin da na ji a kunci na ne hagu da dama ya katse ni. Dan kin ga ina lallaɓa ki shine kike wannan zakewar, to bari ki ji. Aure ne babu fashi, sai na ɗaura miki da sai na aura miki shi ko kina so ko ba kya so. Kuma kwanciyar hankalinki shine ki sanar da ni abin da na buƙata. In ba haka ba sai dai ki dawwama a gurin. Yana gama faɗa ya tashi ya fita. Wani kukan da kuma saki ina nan zaune a gurin har dare ya tsala. Har lokacin babu alamun bacci a idona. Shigowa na kuma ji an yi. Yaya Lawan ne ya shigo, zama ya shi ma sannan ya ce, Mihal masoyiyata, ni zan taimake ki idan har kin bani haɗin kai. Hakan ne zai sa in taimake ki in fitar da ke daga gurin nan. Allah ya tsare ni da amincewa da kai, kuma ni ba zan taɓa auren ka ba. Dan ni ban da maƙiyan da suka wuce ku a yanzu. Kuma insha Allahu ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Tashi yayi ya fita shi ma ba tare da ya yi min komai ba. To fa tun daga ranar kullum sai ya zo akan na amince mai, amma bai samu abin da yake so ba. Shi ma Tanimu kusan kullum sai ya zo akan na amince da abin da yake so. Ya ƙyale ni in tafi, amma na ki faɗa mai saboda na san ko na faɗa mai ba zai taɓa bari na a raye ba. Dan ya san in har ya bar ni da rai sai na tona mai asiri. A haka na ci gaba da zama a wannan baƙin ɗakin, ba wanka ba wanki. Dan in na ga ruwa to abinci aka kawo min da ruwa. A da ko abincin ba na ci ba na sha, sai da na ji ina galabaita sannan nake cin kaɗan. Sallah kuwa sai dai in yi taimama in yi sallah a gurin, kasancewar abaya ce a jikina. A haka sai da na doshi kusan wata guda a gurin. Ranar wata Litinin da yamma ina zaune a ɗakin ina aikin tunani. Shiru na ji a waje kamar ba mutane sai iskar da ke kaɗawa. Dan sanyin yamma ya fara kaɗawa. Leƙowa ne dan na ga ba kowa a wajen, da gudu na ruga da gudu. Na ruga da gudu bayan na tattare rigata. Oga, yarinyar nan fa ta gudu. Na ji wani ya faɗa. Muryar Tanimu na ji yana faɗin, ku yi sauri ku bi ta kuma ku tabbatar kun kawo min gawarta gurin nan. Da gudu suka bi ni, ni kuwa tuni na yi nisa. Gudu nake ci suna bi na sosai na gaji. Haka muka dinga gudu a jejin har gari ya fara duhu. Daga nan na ci gaba da ba su labari daga fitowar tawa kan titi har gidan tsohon da ya taimake ta, zuwa dawowar da suka yi da kuma binta da suka yi har zuwa gurin Nihal da ta yi don ya taimake ta. Nan ta ce tun daga abin da na ji a bakunan ku a kaina ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Shiru ta bayan ta gama ba su mom bayan ta gama ba wa su mom labari gabaki ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Can mom ta ce tabbas Mihal kin ga rayuwa. Yanzu in mun fahimta kakanninki suna raye kenan. Kai ta gyaɗa, ki yi haƙuri ki share hawayenki. Ki bi su da addu'a, har yanzu baki rasa gata ba, kina da masu son ki. Don haka zuwa gobe insha Allahu za mu shirya mu kai ki gidan kakannin naki. Kai ta gyaɗa tana share hawaye. Kasancewar dare ya yi, kowanne makwanci ya nufa da niyyar washegari za su tashi da shirin tafiya. Washegari kuwa tun da safe su momi suka shirya suka ɗau hanya, sun yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka isa unguwar. Ita ta dinga nuna masa hanyar har suka isa gidan. A gaban wani katafaren gida suka tsaya, horn ya Nihal ya mai gadi ya wangale gate suka shiga. Fitowa suka yi suka nufi ciki. Salama suka yi, wata kamilalliyar dattijuwa ce a zaune a tangamemen falon. Ɗagowa ta tana amsawa, da sauri ta miƙe jikinta na karkarwa. Gaba ɗaya ta kasa magana sai zaro idanunta da ta yi. Da ƙyar ta iya furta Mihal, na'am Granny, ta faɗa tana ƙarasawa gare ta, tana zuwa ta rungume ta ta saki kuka. Takwarata, ke nake gani a gabana ko gizo idona yake yi min? Ni ce Granny, Mihal ɗinki ce.
Kuka ta saki ita ma tana faɗin, "Mihal, daman kina raye? Aka ce mana an sace ki." "A'a Granny, ina nan ban mutu ba da taimakon waɗannan bayin Allah." Ta faɗa tana nuna su Mom. Da sauri Granny ta juya gurinsu tana faɗin, "Ku yi haƙuri bayin Allah, ku ƙaraso ciki ku zauna." Ƙarasowa su Mom suka yi suka zauna kai suka zauna. Nan Granny ta buga wa kakan Mihal ɗin waya ta ce ya zo maza maza yanzun nan. Nan kuwa ya ce gashi nan zuwa. Abinci Granny ta kawo wa su Mom da abin sha, ruwa kawai suka sha, sai gashi ya sallama ya shigo. Shi ma daskarewa ya ganin wacce ke lafa a jikin Granny ɗin. "Ka shigo mana ciki, Mihal ɗinmu ce ta dawo." Ta faɗa cike da fara'a a fuskarta. Ƙarasa shigowa ya shi ma ya zo ya zauna, sannan ya ce, "Mihal, daman kina raye? Ina kika shiga tsawon lokacin nan ba mu ganki ba, duk neman da muka yi miki." Juyawa ya gurin su Mom suna gaisawa, Mom ce ta kwashe duk abubuwan da suka faru tun daga haɗuwarsu da ita har zuwa dawowar tunaninta. Gaba ɗaya jikinsu ya mutu, alhinin abin kawai suke, ba su ƙara shiga ruɗani ba sai da Mihal ɗin ta kwashe kaf abin da Baba Tanimu ya yi musu ta faɗa musu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.